Wannan ya sa matsiyaciya tun daga ranar muka fafare ta. Mun ce ɗan Kala Kato za mu masa tambaya guda 100, ƙwara ɗaya kawai muke so ya ansa. In ya ansa za mu shiga Kala Kato. Ba da wasa muke ba, da gaske muke. Ƙwara ɗaya muka ce me? Ya ansa. To ya yi wata baragada da sunan ba da ansa. Wallahi, billahi, tallahi, kamin ya ba da ansan nan, na san ƙungurmin jahili ne, amma ban taɓa gane a jahilcin nashi ya kai lamba ta ƙarshe irin wannan ba. Wallahi kamin ya amsa na ɗauka akwai ɗan wani fuffuka fuffuka da zai haka, ya dai ɗan tada ƙura kamin a ƙarasa murƙushe shi. Ashe kawai ƙaton banza ne muke ta surutu a kai. Wannan ya sa na ce muku daga bayan tambayoyin abin da zai biyo baya shine ɗauraya. Shine me? Wanda zai ce menene ɗauraya? Ansoshin nan ne duk kunkuna guda 100, kowace sai mun ɗauko ta mun tattauna a kanta. Yadda kowa zai gane cewa kawai ƙaton jahili ne Allah ya haɗa mu da shi. Allah ka gafarta mana. Saboda haka yau za mu tattauna ƙwara ɗaya nan.
Na'am.
Daga nan kuma za mu ci gaba da fafatawa har a shiga Ramadan.
Na'am.
A watan Ramadan ne Allah ya da duk da muka yi tafsiri, kafin mu rufe tafsiri sai mun ɗauko ƙwara ɗaya mun tattauna a kanta. Yadda in mutum ma zai zama ɗan wuta, shi ya zaɓi ya zama ɗan wuta. Amma dai sai an gane.
Insha Allah. An ma gane.
To ku saurara. Kamin na tattauna a tambayar farko. Ai dama abin da yake yi, idan an fatattake shi ya ga cewa jahilcinsa ya bayyana, sai ya nemo wata rigima ya ɗauke hankalin jama'a domin hankalin jama'a su koma kanta. Sai a manta da tambayar da aka bashi. Ko ba abin da yake ba kenan. Lokacin da muka ce akai ɗan Kala Kato ka ƙi ka aje gemu. Shi ma gemu babu shi a Ƙur'ani ne? Sai muka jawo aya. Ƙala ya ibna umma.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Annabin Allah ne yake magana ya ce, ya ibna umma la ta'khuz bi lihiyati. Me ne lihiyati? Kenan annabin Allah yana da me?
Gemu.
Muka ce kai ɗan Kala Kato, me yasa baka aje ba? Kun san me? Tunda ba ansa. Sai ya ɗauko wani hoto na bidiyo sai ya sa. Sai ya kawo hoton wani ɗan siyasa sai ya saka. Sai ya ce to ku saurara ku ji. Ni an zarge ni dan me yasa ban aje gemu ba, saboda ni ban da kuɗi ko kuma ina da suna ƙin bada. Amma shi wannan kun ga bai da gemu, amma da yake ya bada kuɗi, bari ku ci. Gashi nan da yake maula za a mashi. Yana cewa ina ƙaunar ka, Sheikh Bala Lau ma yana ƙaunar ka. To me yasa wannan kuna ƙaunar shi har kun je kun kai mai ziyara a gidan shi kuma bai da gemu? Amma kuma ni saboda ban ba ku kuɗi, a kaina za a huce dan na gina san. Kai akwai yan banza a duniya ba. Ba ku gani ba? Tun da ya riga ya mana hoton ɗan siyasa ba laifi na kira sunan shi. Ya mana hoton Rabi'u Musa Kwankwaso. To ɗan Kala Kato, wannan sharrin naka bai ci ba. Bari ma gyara kan da je kan maganar ilimi. Na farko dai da ka ce ga mu nan mun je gidansa maula, to ƙarya kake yi. Ba mu muka je gidan shi ba. Shi ne ya taso da ƙafa sai ya taho har Abuja, ya zo har ofishin shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa. Idan kai ziyara maula ne, to shi ne ɗan maula.
Shi ya zo maula, ba mu ne muka je mai ba.
Maula.
Inda iya fasara ka. Kusan da yake wato ya raina 'yan Najeriya, abin da ɗauka 'yan Najeriya kowa cikin talauci yake. Saboda haka babu abin da zai barazana da shi shine harkar kuɗi, da shi zai ɓata wa mutane suna. Shi yasa duk inda yake an je ko an yi wani babban mutum wa'azi ko an je wata matsala ta addini da wani babba ya ce kun gansu sun je maula, kun gansu sun je maula. To ba mu muka je ba, waye ya zo?
Shi ya zo.
Shi ya zo. Ka duba ka gani nan inda kaga ana maganar ofishin Sheikh Balalau ne. Shi ya zo, ba mu muka je ba. Ba laifi ne mu je muka yi mishi ziyara ba a matsayinsa na ɗan uwa musulmi, ba laifi ba ne. Amma dai abin da ka gama hujjar da shi, ba mu muka je ba, waye ya zo?
Shi ya zo.
Shi ya zo. Ƙarin ɗan Kala Kato ta dai kenan. Duk duniya ba makareci da ɗan Kala Kato. Saboda yayi wa Allah ƙarya, yayi wa annabi ƙarya, yayi wa annabi ku.
Kai, subhanallah.
Saboda haka babu wani a duniya ɗan Kala Kato ba zai kulla wa sharri ba.
Wallahi.
Kun ji sharri na farko? Na biyu, da kace na miƙe a taron, na ce ranka ya daɗe ina ƙaunar ka. Shugaba Balalau ma yana son ka. Kuma alhali baya da gemu. To ba abin da na faɗa a taron ba, sake kunna kasa ɗin ka ji. Abin da na faɗa, ranka ya daɗe, Sama'ila Mangu yana ƙaunar ka. Ya kamata mu gaya maka ƙaunar da ke tsakaninka da shi. Waye Sama'ila Mangu? Malami ne wanda yake tare da Kwankwaso, kuma tare suka zo tare da shi. Shi ya rako Kwankwason ya zo ofis ɗinmu. Sannan shi ne daraktansa SA da ɗansa mai lura masa da harkokin siyasa ta fuskar addini da al'adu. Ba ni ne ba, ba shugaba Bala Lau ba ne. Ɗan Kala Kato, wannan ƙarya ta biyu da ka ƙara kwantarawa kenan. Ka ji masharranci. Na uku, da ka gama hujja da shi cewa ai shi ma bai aje gemu ba, to ba da shi aka ce mai koyi ba. Ko da shi aka ce mai koyi? Da wa aka ce mai koyi? Ana rama kana da aya.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kyakkyawan koyi, uswatun hasana, kyakkyawan koyi, in ji Allah madaukakin sarki, ya kasance a gare ku a cikin rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga wai yau mutumin da bai yarda kafa hujja da magana Annabi ba, bai yarda kafa hujja da aikin Annabi ba, amma ya yarda ya kafa hujja saboda biyan buƙatar shi da aikin wanda bai kai Annabi ba. Dan gara kato akwai ta gadari. Wannan dan sharar fage ne kamin na ansa tambaya ɗaya.
Na'am.
Tambayar da muka fara yi mashi shi ne idan aka samu rakawoyin sallah a Ƙur'ani. Ya kuke sallah? Irin ta musulman duniya kuke yi? Idan irin ta ce, to ina kuka samo azahar raka'a, asuba raka'a biyu, azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha nawa? Isha huɗu. Ina kuka samu su? Nuna mana su a Ƙur'ani. Da ya tashi sai fara kama kanshi, ya ce eh, sallar su yadda musulman duniya suke sallah haka suke sallah, kuma ƙarya yake. Ita Kala Kato da yake ba a yi da annabi ya fassara Qur'ani ba, su suke fassarawa da kansu. To kowane malami da almajiransa ibadar su daban. Dan kwakwalwar wannan tana da bambanci da ta wannan, ta wannan tana da bambanci da ta wannan. Saboda haka kowane ɗan Kala Kato abin da ya gida ma ke koya almajiransa. Akwai waɗanda suke yin kabbar harama, muka ce Allahu akbar, muka ce nuna mana inda aka rubuta Allahu akbar a Qur'ani, sai suka daina. In za su yi sallah sai su ce wa kabbirhu takbira, sai su karanta suratul Fatiha. Muka ce guda mana inda aka ga suratul Fatiha a Qur'ani. Aka ce in za ka yi sallah a Qur'ani ka karanta suratul Fatiha. In za ka yi sallah a Qur'ani, guda mana za ka ce ka karanta suratul Fatiha.
Kasan da ƙato wato matsiyaci ne. Yana ma iya ciro irin wannan ya ce ai sun ce ina aka ga suratul Fatiha a Qur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Ba cewa muka yi za ka ga suratul Fatiha a Qur'ani ba. Ina a Qur'ani aka ce in za ka yi sallah karanta suratul Fatiha? Ana raba karanta mana.
Na. Babu.
Da aka ce faqara ma ta yasar min al-Qur'an, ma ai ba sallah aka ce ko sallah aka ce?
فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Fi salati.
Na.
An shugaban malamai mai capacity ya ce kawo mana aya Qur'ani inda Qur'ani ma ya ce in za ka yi sallah ka karanta Qur'ani ko ba Fatiha. Inda aka ce ka karanta Qur'ani a sallah, kawo aya. Ya ce ga aya na a kwance. Utlu ma uhiya.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Wai Allah ya ce ka karanta Qur'ani kai sallah. Da na fasara ayar kenan.
A.
Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, ka karanta Qur'ani ko wa aqimis salata, kuma kai sallah. Umarni nawa aka bayar? Kamar yadda aka ce wa aqimis salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ka tsaye da sallah sannan ka ba da zakka. Kenan ka tsaye da sallah cikin zakka?
A.
Ka tsaye da zakka cikin sallah. Ka karanta Qur'ani kuma kai sallah. To me yake nuna a cikin sallah za ka karanta Qur'ani?
Babu.
Ai da ka karanta Qur'ani a sallah ka dawo sunna ne.
Shikenan.
Kana yin Fatiha ka dawo sunna. In ba ka ga dama karanta summa nazar kai ruku'u ka dawo sunna. To wai sai ce ayoyin da suka yi umarni a Qur'ani ai sallah ayoyi ne guda 17. Kuma rakawoyin nan guda 17 ne. Da yake da mutane hankali sai aka fara jawo aqimu salata wa atu zakata warka ma raki da wa aqimu salata wa atu zakata ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajid wa aqimu salata fa inna wa sai aka kama jawo ayoyi, aka jawo ayoyi 17. Ba ayoyi 17 ne kadai suka magana akan sallah ba, ƙarya yake da ma wayanda ya tuno ne karanta. Aya sha nawa?
17.
Sai ce to ai rakawoyin da ake aini rakawoyi guda 17. To mun ji mun yadda aya 17 ce ta yi magana akan ai sallah Qur'ani. Daga nan sai aka gano rakawoyi 17 ya kamata a yi. Ko na yadda to rakawoyi 17 ne, ya aka yi aka gano da asuba biyu za a yi a cikin 17 ne, da azahar kuma a yi huɗu, da la'asar a yi huɗu, da magariba a yi uku? Waye wannan kasa? Tun da dai abun 17 ne aka gano, to kakkasa sunan da aka yi, waye kakkasa? Waye wannan kasa? Idan Allah ne ya karanta mana ayar Qur'ani, in kuma dan Kala Kato kai ka kasa ko ka hada annabi sa baki, kai ko matsayaci ka zo ka kakkasa.
Sosai.
Tun da ka ce da sallar mutanen duniya kake. Yanzu wannan shi ne ka ansa tambaya da muka ce a gano mana damaji. Tun da dai sau 17 aka fara, to dole ya zama raka nawa? 17 ko? To ai mafi yawan ayoyin da suka ce ai sallah sai suka ce ai me?
Zakka.
Ita kuma zakka sau nawa za a fita a rana ɗaya? Ita kuma sau nawa?
Ko rabe ayar za a aiki da ita kawai.
Ko a wajen sallar ne kuma rabin ayar nan ne 17 ba matsala 17. Sannan inda wannan za mu gane an shiga matsala. Ana rama.
Na'am.
Sau ɗaya Allah ya ce aikin hajji. Allah ya ce aikin hajji Ali Imran.
وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي.
Ana rama ya ɗauko mana suratul Baqara. To ba Ali Imran walillahi ala nasi.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
To je ka suratul Hajji wa azil lin nasi.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Abu ta gaba, akwai wata.
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Dakata da rama. Wa in ja'alna al-baita masabatan lin-nasi.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Wuce gaba.
وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
To ya isa, tsaya wa idan ayoyi su kadai. Ita ma wannan ta yi magana akan dawafi. Cire ta ita ma. Ɗauki wannan ta kawai guda uku masu ishe ka. Allah ya ce ya hajji sau uku a Qur'ani. Kenan muka yi wancan fasara tashi. Cewa duk wanda aka gani ayoyin adadin yawan ayoyi, to sai an yi sau a kowace rana, sai an yi sau adadin. Tun da ayoyi 17 ne, to sai an yi sallah raka'a 17. To an baci hajji sau uku, kenan a kowace rana sai an yi aiki hajji sau nawa? A fasarar ɗan Kala Kato. Allah karama mun shirin ɗan Kala Kato.
Amin.
To wai da ya ga ayoyin sun wuce 17, waccan ƙaryar da aka yi, sai ce ai yana magana inda aka ba da umarni ne. Sai ce ina fatan ma ka san me ake ce umarni. Shine wanda ya zama mabniyun ala sukun, ko ya zama mabniyun ala fatahi, ko ya zama mabniyun ala hasbi harfin illati, ko ya zama mabniyun ala hasbi nuni. Wannan shi ake cewa fili. To wannan aikin, wannan mabniyun mabniyun din, kawo min ayat da aka ambace su. Ina ka samo su to? Oh, yanzu ya dawo akwai littattafai, amma Bukhari ne kadai bai daba cikin littafin. Bari a baka ka'idar. Malaman nahwu suka ce yubna fi'lul amri ala sukun idza kana sahihal akhiri wa lam yattasil bihi shay aw ittasalat bihi nunun niswa, wa yubna ala al-fathi idza ittasalat bihi nunu tawkid as-saqila aw al-khafifa, wa yubna ala hasfi harfi al-illati idza kana mu'tal al-akhir, wa yubna ala hasfi an-nun idza ittasalat bihi alif al-ithnain aw wawu jama'atin aw ya'u mukhatabatin.
Na'am.
Wannan ita ce ka'idar da aka bayar. Wai ƙaramin sani kukumi, daga nan na gane daƙiƙi ne shi. Wai iya karatunsa ya ɗauka wa'annan fi'ilai guda huɗu su kadai ne ake ba da umarni da su, daga nan babu wata hanyar da ake ba da umarni da su. Saurara ka ji daƙiƙi, banda wa'annan fi'ilan guda huɗu da aka ambata, hanyoyi asalib na ba da umarni a harshen Larabci akwai uslubai wajen guda 10 banda wayannan guda huɗu.
Sosai.
Tun da ka ƙasar da kike ne baka yi karatu ba, dan wai za ka riƙa sa mutane baki akan harkar ilimi? Na ji baka yarda da hadisi ba, sai Qur'ani ka yarda da shi. Ana ramma.
Na'am.
Qur'ani ya ce wa alal mauludi lahu.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Allah ya ce wa alal mauludi lahu, na ɗora wa al mauludi lahu. Wa al mauludi lahu?
Miji. Uba.
Miji, uba. Rizquhunna, ciyar da matar da 'ya'yanta, wa kiswatuhunna, da tufatan da matar da 'ya'yanta, bil ma'rufi, gwargwadon wadata shi. Na umarni da aka bayar ko ba umarni aka bayar ba?
Umarni.
Nuna mun fiye abu ya ciki.
Babu.
Wawa kawai dan gane katu. Ana rama.
Na'am.
Wa alal ladina yudiqunahu.
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين.
Da aka ce wa alal ladina yudiqunahu, wanda azumi ke bashi wahala saboda tsufa ko wani dalili mai kama da haka, to abin da aka ɗora mashi shine fidyatu da ami masakin, ya ciyar da miskinai a matsayin fidiya.
Da mai masa.
Na umarni ne aka bayar ko ba umarni ba ne?
Umarni ne.
Ina filin da aka ba da umarni da shi?
Babu. Babu. Ana.
Ana rama.
Na'am.
Qur'ani ya ce li yunfik zu sa'ati.
لينفق ذو سعة من سعته.
Dakata.
Na'am.
Li yunfik
Zu sa'atin.
Me?
Ta'ati.
Dala yunfiqu wani irin fi'ili ne?
Mudari.
Mudari. Amma da aka sa masa wani lamun da ake amfani a bada umarni, aka ce liyunfik, ya koma me?
Majzum.
Ina fi'lu amrin yake? Ya aka yi mudari inda aka yi masa?
Wanda ka daure.
Wa man qudira alaihi rizquhu.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda ba mai wadata ba, falyunfik. Kalmar yunfiku mece ce?
Mudari.
Mudari ne. Da aka ce falyunfik, sai koma me? Sai zama umarni aka bada. Kai dan Kala Kato ana ramma.
Na'am.
Wa qada rabbuka.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Wa qada rabbuka, ubangijinka yayi hukunci, ya zartar, Allah ta abudu, kar ku bauta wa kowa illa me?
Iyyahu.
Illa iyyahu, sai Allah shi kadai. Sai Allah ya ce wa bil walidaini Iyaye guda biyu ihsana, a kyautata musu.
ihsana.
Ina fi'ili yake da aka ce iyaye biyu a kyautata musu? Da labarin tambaye ku, wa bil walidaini ihsana, ina fi'ili amri yake?
Babu. Babu.
Umarni ne ko ba umarni bane? Wa bil walidaini ihsana, wannan kalmar ihsana malaman larabci na kiranta da al-masdarun na'ibu an fi'il al-amr. Masdar ne wanda shi yake na'ibanta fi'ili amrin, ba buƙatar shi anan. Yanzu ya zama ably represented.
Na'am.
Da me? Da masdar. Kuma sako na umarni ya isa ko bai isa ba? Ya ba da umarni. Wayan ya maka cewa a harshen larabci waɗannan guda huɗu da ka lissafa ya zama alasa da kusa mai ake cewa umarni ba? Sauna kira mani sha sha sha. In ka ga sakarin ku ta wata ne, ba shi zai baka haushi ba. Akwai wani ana raba wani sakarin da ke kusa da shi, shi kuma ana mana yana girgiza kai. Na ce mu je maha.